Ta buɗe ƙofar da aka kulle a ɓoye, ba tare da ta san abin da ke jiranta a ɗayan ɓangaren ba. Da dare ya yi, Sauda ta koma wajen ƙofar ƙarfe. Makullin zamanin Turawa yana hannunta, akwai manyan makullai uku. Ta gwada na farko, babu abin da ya faru, ta gwada na biyu, shi ma bai buɗe ba. Sai na uku, makullin ya buɗe. Ta cire makullai ukun gaba ɗaya, sannan ta tura ƙofar mai nauyi. Ƙarfen ƙofar ya yi kara yayin da Sauda ta tura ƙofar, wata iska mai sanyi ta fito ta bugi fuskarta. Sauda ta fara sauka ta matattakalar dutsen zuwa cikin duhun da ke ƙasa. A can ƙarƙashin ƙasa akwai wani tsohon ɗaki, katangarsa ta dutse ce, akwai tsofaffin shaf-shaf na zamanin Turawa. A kansu kuma akwai manyan littattafan fata da suka tsufa. A ƙarshen ɗakin kuwa akwai wani akwatin katako. Sauda ta buɗe akwatin. A cikin ta ga wani tsohon hoto da aka yi a kan farantin gilashi. A bayan hoton an rubuta 1914. Cikin hoton akwai maza biyar sanye da kayan zamanin Turawa suna tsaye a gaban wannan katafaren gida da take ciki. Sauda ta ɗaga hoton kusa da fitilarta, ta fara kallon mutumin da ke tsaye a tsakiya, muƙamuƙinsa, idanunsa, yadda yake tsaye. Sai kuma ta ga wani hoto na biyu a cikin akwatin, ƙarami ne. Hoton wani yaro, muƙamuƙi iri ɗaya, idanu iri ɗaya. Sauda ta tsaya cak, domin yaron da ke cikin hoton Amur ne, tun yana ƙarami. Mawatan farko an ɗauke shi ne a shekarar da na ara. Ku bi asirin gidan Amir, akwai wani babban sirri da bai dace ba a nan.